أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutane da suka fita zuwa yaƙi. Wani babin da muka yi yana nuna cewa fassarar mafarkin mutum da ya ga ya fita zuwa yaƙi, a to wannan mutane da yawa. Ga abin da Shaf Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗirin, mujalladi na 2, shafi na 416, babi na 15, babi da yake magana akan jihadi. Yake cewa lallai duk wanda ya ga mutane da yawa suna fita zuwa jihadi, to lallai za su samu watan galaba da rinjaye da buwaya akan maƙiyansu, musamman ma a ce ya san mutanen. Haka kuma idan ya ga kamar cewa shi yana yaƙar kafirai da takobinsa shi kaɗai, yana bugun su dama da hagu, lallai haƙiƙa Allah zai taimake shi akan maƙiyansa. Idan mutum ya ga ya samu rinjaye, ya samu nasara a cikin yaƙinsa, zai samu riba ne a cikin kasuwancinsa. Duk wanda ya ga yana ɗan kai hari a cikin mafarki, kuma ya ga yana ainihin watan kaman a taƙaice ga yana kaman gira, kaman watan kishi na addini a cikin mafarki, to lallai haƙiƙa zahiri zai samu ganima a cikin rayuwarsa, zai samu ganima. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai